Allah ya saka muku da alkhairi, amin, tare da ku baki ɗaya. Dangane da malaman da suke koyar da Alkur'ani da sauran darussan Islamiyya, suna fuskantar barazana daga iyayen yara, cin mutunci, wulaƙanci, wannan yana dakushe ƙoƙarinsu akan yaran. Na'am, yana daga cikin abin da muke da shi na jarabawa a ƙasar Hausa a yanzu, rayuwar da muka wayi gari a cikinta. Yanda ake fifita ɓangarori na abin da ya shafi ilimi na zamani, ilimin boko, sama da abin da yake na ilimin addini da Alƙur'ani ɗin ma khasisan, domin shine ja gaba. In aka ce yaro zai je makarantar boko, za a ba wa lamarin kulawa. In aka ce doka ta makarantar boko ce, za a bi ta sau da kafa. In aka ce wannan abun yana da alaka da makarantar boko, za a kula da shi, a muhimmanta shi. Amma islamiyya babu wannan. Kuɗin makarantar islamiyya ba za a biya akan lokaci ba. Gashi dai shine kaɗan, amma shi yake wahalar biya, sai wanda Allah ya zaba. Uniform ɗin makarantar islamiyya gashi dai ba ita ce ta safa mai wahalar aiki da yaki ce bacci da zaki tashi shirya ba, amma na safa tas a wanke a goge, na yamma a dukunkuna. Wani ma sai ya dawo zai tafi, za a yi ta neman ina hijabin ta, tun jiya ba a gan shi ba, ana ta lalibe saboda na islamiyya. Nan gurin shine za a je a cikin yanayi na tsafta a tanadar wa yaro abinci wanda zai ci ya walwala a gurin karatu, amma nan gurin in ya zo zai tafi, shine zai tafi da slippers, shine zai tafi a wani hatsin bara kawai saboda ba a damu. Wannan kuma wallahi yana da cikin abin da muke wa kanmu da kanmu illa, domin tarbiyya muke ba mu yaran mu cewa wannan bayi da muhimmanci, shi yasa ake mai rikon sakainar kashi da ake cewa a Hausa. Amma wancan shine muhimmanci, shi yasa muke ba shi kulawan, shi yasa kaza. Kuma bittali cikin hanyoyin rashin muhimmantawar shine rashin muhimmanta malaman da mutunta su. Yanzu a makarantar safe aka ce akwai PTA meeting ko akwai menene ake cewa parent gathering ko wani abu makamancin haka, uwa ko uba za a tashi a tafi. Amma islamiyya, wani mahaifin wallahi dan shi na zuwa islamiyya shekara da shekaru bai san islamiyyar ya je da sunan ya binciki ya karatun ɗansa yake ba, bai san malamin da yake koyar da ɗansa ba. In ma an kare facid na islamiyya ba a damu da shi ba, a wani duba ba, a muhimmanta. Amma na safa Allah Allah ake kawo a gani position nawa ka samu, percentage nawa ka samu. To ni ina tunatar da kaina da mu baki ɗaya cewa rashin muhimmanta abin da yake da alaƙa da karatun addini, wallahi ni ina ji a raina yana cikin abin da yake haifar mana da illoli da dama a cikin rayuwar mu yanzu. Shi yasa muka kasa jin daɗin abubuwa da yawa. Yaran duk a alkinta bokon, a muhimmanta shi, a me, sai kuma su samu bokon, kuma abin da muke so mu samu ga 'ya'yan ya gagara samu. Ta haka karatun addini da muhimmanta shi da mutunta ma'abotansa yana daga cikin abin da zai sanya ka samu albarka a cikin rayuwarka da ta 'ya'yanka baki ɗaya. Da haka mu ji tsoron Allah mu kiyaye. Ko kuma duk wanda Allah ya sanya shi a irin wannan bigire, to dama dai kullum a neman ilimi, a ba da ilimi, a duk wani abu da yake da alaƙa da addini da ibada, abin da ake so shine ka sa ikhlas. Kuma in kai wannan ikhlasin ba yana ba da license ɗin cewa ba za ka samu wani ƙalubale ba. Dole za ka samu ƙalubale cikin shi irin wannan ɗin. Allah ya gwada ki ya gani daga sai kike so kike ki koyar da Alƙur'ani ki samu ladan, ko kuma dama wani abu kike so min mata'il hayatid duniya. To in kika haƙurƙurtar da zuciyarki, ladanki insha Allah a gurin Allah madaukakin sarki. Allah ya samu dace.